Jama'a assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga muhimman kanun labaran. Jam'iyyar PDP ta gargaɗi gwamnan Kano da kada ya karɓi komai a hannun makarantu masu zaman kansu yayin tantance rijistar su. Gwamnan jihar Borno ya ziyarci iyayen waɗanda aka sace a garin Chibok. Wani matashi mai shekaru 25 ya rataye kansa a jihar Jigawa. Gwamnatin jihar Kwara ta bayar da umarni ga mata musulmi da su sanya hijabi a makarantun gwamnati. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Talata 22 ga watan Jumada Akir shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Janairun shekara ta 2022 miladiyya. Ga labaran kamar haka. Hukumar ƙwadago a Najeriya reshen jihar Kano ta bayyana matsayar gwamnatin tarayya na soke yunƙurin janye tallafin man fetur a matsayin gagarumar nasara. Shugaban ƙungiyar Kabiru Ado Minjibir ne ya sanar da hakan a yau Talata. Ya ce matsayar da aka cimma na janye ƙudurin gwamnatin tarayya nasara ce ga dukkan 'yan ƙasar. Ƙungiyar ƙwadago ta shirya shiga zanga-zanga a watan da muke ciki domin nuna rashin goyon bayanta a kan yunƙurin janye tallafin man fetur da gwamnatin ke shirin yi a baya. Gwamnatin tarayya ta janye ƙudurin nata ne bayan da ta gaza goyon bayan 'yan ƙasar waɗanda ke kallon hakan a matsayin hanyar da za a ƙara samun yawaitar matalauta a Najeriya. A baya gwamnatin ta yi yunƙurin mayar da man fetur Naira 302 maimakon 162 zuwa 165 da ake siyarwa da shi a halin yanzu. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya gana da iyayen waɗanda mayaƙan Boko Haram suka yi garkuwa da su a garuruwan Chibok da Korohima, Kwatakware da kuma Femi na faɗin jihar. Gwamna Zulum ya gana da iyayen mutane 24 waɗanda mayaƙan suka sace a lokacin da suka kai hari a garin. Tun a ranar 30 ga watan Disamba shekarar 2021 da ta gabata ne dai mayaƙan na Boko Haram suka kai hari garin Korohima, sannan a ranar 14 ga watan Janairun da muke ciki suka kai hari garin Femi, inda kuma suka sake kai hare-hare garin Kwatakware a ranar 21 ga watan da muke ciki. Gwamnan ya yi wata ganawa da shugaban da ke kula da harkar tsaro yankin tare da tattauna manyan batutuwa da suka shafi lamarin tsaro a yankin. Ko a kwanakin baya sai da mayaƙan ISWAP da Boko Haram suka kai hari garuruwa huɗu na jihar hare-haren a ƙauyen Dambuwa, Biu, Chibok da kuma Askira. Shugaban ƙaramar hukumar Chibok ya shaidawa gwamnan cewa mayaƙan sun sace mutane 24 inda kuma suka hallaka mutane huɗu sannan suka ƙona gidaje 110. Mayaƙan sun ƙona gidaje 70, babura uku, shaguna 33 da coci huɗu da kuma motoci takwas. Gwamnan ya bayar da umarnin yin bincike domin gano yawan asarar da mazauna yankin suka yi sakamakon harin. Tsohuwar jam'iyyar da ta yi mulki a Najeriya PDP ta gargaɗi gwamnan jihar Kano da kada ya karɓi kuɗaɗe a hannun makarantu masu zaman kansu. Gargaɗin hakan ya fito ne ta bakin shugaban jam'iyyar reshen jihar Kano Shehu Sagagi, shine ya bayyana a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai. Ya ce kada Gwamna Ganduje ya yi amfani da wannan dama wajen sanya wa makarantu masu zaman kansu kuɗaɗe yayin sake tantance su. Jam'iyyar ta ce dama akwai wasu ƙa'idoji da ƙasa take sanyawa makarantu masu zaman kansu tun kafin su buɗe waɗanda gwamnatin baya ta samar da shi. Jam'iyyar ta yi kira ga gwamnan da ya bi dokoki da ƙa'idoji domin sanya ido a kan Makarantu masu zaman kansu wajen ganin an gudanar da gyara yadda ya kamata. Jam'iyyar ta kuma yaba wa hukumomin tsaron Najeriya akan yadda suke jajircewa akan shari'ar Hanifa Abubakar, ɗalibar da ake zargi malaminsu ya halaka ta. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Al'ummar jihar Katsina sun shiga cikin ruɗani sakamakon janye sojojin da aka yi a ƙauyen Safana da ke jihar a jiya Litinin. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa tun bayan awanni kaɗan da aka janye sojojin, wani daga cikin 'yan bindiga suka fara zagaye a yankin. Ɗan majalisar da ke wakiltar yankin ya roƙi da kada a janye sojojin daga yankin. Ɗan majalisar ya ƙara da cewa matuƙar ba a dawo da sojojin ba yankin, to yankin zai zamto matattarar 'yan bindiga. Ya ce garuruwan da ke kusa da yankin suna cikin fargaba da ruɗani tun daga lokacin da aka janye sojojin. Mai baiwa gwamna shawara akan harkar tsaron jihar ta Katsina ya bayyana cewa ba shi da masaniya akan janye sojojin. Garin Safana yana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi 13 na jihar Katsina waɗanda suke fama da hare-haren 'yan bindiga a yankunansu. Wani matashi mai shekara 25 mai suna Naziru Badamasi ya kashe kansa ta hanyar rataya a garin Tsadawa cikin ƙaramar hukumar Taura ta jihar. Kakakin 'yan sandan jihar ASP Lawan Shisu shi ne ya tabbatar da hakan lamarin a yau Talata. Ya ce an samu mutumin ya rataye kansa a jikin bishiya a ƙauyen Zangon Maje da ke ƙaramar hukumar Taura ta jihar. Sannan ya yi amfani da wandonsa wajen rataye kan nasa a ranar Litinin. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ya bayyana cewa sun sami kira ne daga hakimin garin wanda ya shaida musu lamarin da ya faru. Ya ce wanda ya kashe kan nasa yana da taɓin hankali kuma ya bar gida da misalin ƙarfe 12 na rana inda ya tafi ya kashe kansa. ASP Lawan Shisu ya ce tun bayan samun labarin suka aike da jami'ansu wajen Da lamarin ya faru tare kuma da ɗauko gawar wanda ya rataye kan nasa. Sannan kuma suka miƙa shi asibiti, kuma likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Gwamnatin jihar Kwara ta umarci dukkan mata musulmi na jihar da su dinga sanya hijabi idan za su je makarantar gwamnati. Umarnin hakan na zuwa ne tun bayan da aka samu rikicin addini a jihar a kan haramta sanya hijabi a makarantun. Gwamnatin ta umarci makarantun na gwamnatin da su sanya dokar a dukkan faɗin makarantun jihar. Gwamnatin jihar ta Kwara ta bayyana cewa 'yan mata musulmi waɗanda za su shiga makarantar gwamnati suna da 'yancin da za su saka hijabi a makarantun gwamnatin. Kwamishiniyar ilimin jihar ita ce ta sanar da hakan a taron zaman lafiya da ya gudana da masu ruwa da tsaki na Musulunci da Kiristoci a jihar. Kwamishiniyar ta buƙaci shugabannin musulmi na jihar da Kiristoci da su ba da haɗin kai wajen ganin jihar ta zauna lafiya. Sannan ta yi gargaɗi ga dukkan mai shirin kawo cikas ga zaman lafiya a cikin al'ummar jihar zai fuskanci hukunci mai tsanani. Taron ya samu halartar manyan baƙi daga ɓangarori da dama na jihar, ciki har da shugabannin addinin Musulunci da na Kiristoci. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, da kuma Amina Taye Muhammad. Ni Khadija Ahmad Taye nake cewa mu kwana lafiya.